Akwai ɗan wani nasiha da na so na yi saboda wani abu da ya faru kwanan nan a Hisba. Wani ya je ya yi ta bayanai, kuma kowa ya san al'adarmu shine ba ma raddi, kuma ba ma cewa wane ya yi kaza, saboda wannan abin yana ɗaukan hankalin mutane. Kuma yanzu da lokacin ne na trending, mutane sai ga wani an nuna min shi yanzu yana lasar duwawun akuya. Ka gan shi ko? Wai shi so yake a san shi a duniya. To shine sai ya ɗaga jela akuya, sai ya sa harshe ilasa. To gashi ya trending, ni ma na san shi, kai kafin ya lasa ka san shi. To yanzu saboda mutane ana biyan kuɗi a social media, mutane sai su ta faɗan maganganu ba aunawa, suna shiga haƙoƙin jama'a, wani ya zage-zage, wani ya cin mutunci, wani ya sharri, wani ya ƙage, wani kawai sai in gaga ya ga wani ya shahara, sai zo ya faɗi magana a kansa don ya samu damar da za a san shi. Wataƙila da ba don wannan ba a san shi ba. To kawai nasiha zan yi in ba da shawara. Nasihar shine da ɗaliban sunna da na ɗariƙa da na shi'a da na ko'ina ma, bai kamata a dinga ba da dama ana cin mutuncin malamai ba, domin wannan abin ya buɗe ƙofa. Idan kana ga kai baka shi'a, sai ka ɗauko malaman shi'a ka zazzage su, ka ci mutuncinsu, ka sa su a AI suna rawa, ka sa mata suna rungumansu suna yi musu kiss, ba ka ci mutuncin malaman shi'a ba a ganinka? To su kuma sai su ga a cikin malaman sunna wanne ne kai kuma kake ji da su? Su ma sai su je su dudduba malaman sunna, sai su ɗauko su ma sai su sa su akan AI, sai su haɗa su da mata, su ce, "AI, da Allah ina son wannan hoton, a nemo mace kyakkyawa ta rungume shi, ta kwaɓe masa riga, ta yi masa kiss." Duk ana yi. Ko a sa shi ya ta tiƙar rawa. Ko kwanan nan naga wani ya sa muna tiƙar rawa. To ina jin wani ne ya je ya yi wa malaminsu. To sai suka duba, gani ga Profesa Mansur, ga Bello Yabo, sai aka samu muna tiƙar rawa. Sannan ga Malam Guruntun, ga Profesa Isa Yelwa, gani an samu muna tiƙar rawa. To ina jin wani ne yawa malamansu sai suka rama. To abin da ke faruwa kenan, in kana jin malamin wani bai da daraja zaka ci mutuncinsa, to ka ba da dama kai ma a ci mutuncin naka. So da haka waɗanda suke ɗariƙa, idan an yi wa wani, kuma na ga ya sa su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi da shi da almajiransa, su ma wani ya sa suna tiƙar rawa. Wani ya ji ya ɗauko hoton Shehu Ibrahim Kaulaha, shi ma ya sa shi yana tiƙar rawa. Wani ya ɗauko na Malam Abubakar Gumi, shi ma ya sa shi yana tiƙar rawa. To yanzu dan Allah, ƙasar da ta mai da malamanta haka, dan Allah ina muka dosa? So da haka ni kwata-kwata bana goyon bayan zagi ko cin mutunci ko ƙage ko sharri. Ka faɗi dalili da hujja. Yanzu ai misali na bayan wani abu da ya faru shekara 27, na san mutumin, na san sunansa. In ina son in abu da sai in ce malam wane ne a unguwa kaza ce kuma wane wane ne. Amma kaga yanzu ba wanda ya san ma, a matsayin misali aka bayar, ba wanda zai ji da shi ake, ko da yana zaune a nan gurin. Wataƙila kuma malamin nan, wataƙila akwai ɗansa a nan a zaune. Lokacin da Abu Jahil ya nuna ƙiyayya ta ƙarshe ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kashe shi a Badar, ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahil ya karɓi musulunci. Yanzu a zo a zauna ana hirar musulunci, ga Ikrimatu, a dinga zagin Abu Jahil a gabansa. Khalid bin Walid, babansa Walid bin Mugira, har aya ta sauka a kansa, "Zarni wa man khalaqatu wahida wala tuɗi kulla hallafin mahin", duk da shi ake. Amma yanzu Khalid bin Walid sai ka zo gabansa kana zagin mahaifinsa saboda ya mutu kafiri. Laifin Khalid ne in babansa ya mutu kafiri? Laifin Khalid ne in babansa bai karɓi musulunci ba? Saboda wasu da kuke ganin za ku ci mutuncinsu saboda ba suna ɗariƙa ko suna shi'a ko suna kaza, to wasu kuma 'ya'yansu da 'yan uwansu suna nan tare da ku, suna da fahimta irin taku. Saboda ni kwata-kwata bana goyon bayan cin mutuncin malami da wulaƙanta shi da masa ƙage da masa sharri da ɗaukan hotonsa ko ma me yake yi.
In baka yadda da shi ba, ba da hujjojin da yasa baka yadda da shi ba. In baka gamsu da shi ba, ba da naka hujjojin. Wannan ina ga ya kamata mu gyara wannan. In ma misali su ɓangaren can ba su gyara ba, to ya kamata mu ɗalibanmu na sunna su daina yin haka. Wasu lokutan kuma dukkan mu ma ba mu muke yi ba, ba ɗaliban shi'an ne suke ba, ba na ɗariƙan ne suke ba, ba na namun ne suke yi ba. Abin da ke faruwa, wasu ne masu son su haɗa rigiman, sai su ɗauko hoton Shehu Ibrahim Kaulaha, su ɗauko na Malam Abubakar Gumi, su ɗauko na Malam Nasir Kabara, su ɗauko na Zakzaky, su ɗauko na Khomeini, su ɗauko hannu a ɗaliban ilimi da ɗebo a haɗa a sa muna tiƙar rawa. Kuma yanzu hatta kai yanzu an fara yin ma wanda za a haɗa ku da mace ka rungume ta ka tsotsi bakinta, da kuma wanda za a sa ma ka ga ka tuɓa riga ka tsirara. To duk waɗannan abubuwan ana yin su, wai me ake nuna? Idan kowane malami aka zubar da ƙimarsa da kowace mafhumi da kowane abin nan, to wai wace nasara aka samu? So da haka ni in dai akwai ɗalibanmu da suke ko mutanenmu da suke, da Allah ku daina, ko an yi mana dan Allah ka ku yi ku. Wannan zai nuna akwai tarbiyya, akwai ɗa'a, akwai sanin ya kamata. Mu ci gaba da karantar da tauhidi, mu ci gaba da karantar da sunna, mu ci gaba da raddi da shirka da bid'a, amma banda cin mutunci. Mu ba da hujjarmu da dalilin, wanda ya gamsu ya taho, wanda bai gamsu ba ya taho. To shine ce wannan shine a matsayin nasiha. Nasiha ta biyu, kowa ya ga wani bidiyo, masu yawan mutane wasu gani, wasu ba su gani ba, na wani da ya ce ya zo Hisba an masa wulaƙanci. To irin waɗannan abubuwa, a matsayin nasiha, duk sanda ka zo gidan mutum ko ka zo unguwar mutum kaga yana da tsari, to ka bi tsarin. Kar ka tambaye shi me yasa ya tsari kaza, kawai ka bi tsarin. In tsarin bai maka ba, ba shi kaɗai ne malami ba, ka yi tafiyarka. In ka zo ka ce kana son ka ga wani, aka ce ba za ka gan shi ba, to yi tafiyarka. Tunda akwai malamai da yawa, ba dole sai shi ba. Wataƙila baka san dalilin da yasa aka yi wannan tsarin ba. Inda za a gaya maka wataƙila da yasa aka yi tsarin, ko musamman mutumin nan ni ban taɓa ganinsa ba, bai taɓa gani na ba, ba mu taɓa yin waya da shi ba, ba mu taɓa yin text da shi ba, ba mu taɓa yin magana tun da nake, ban ma san akwai shi a duniya ba. Akwai shi a duniya ma ni ban sani ba. Ka zo Hisba ka ce kana so ka gani, mutane da yawa sun zo sun ce suna son su gani. A sati muna samun baƙi daga waje, ba 'yan Kano ba, aƙalla mutum 20, 30, har 100 suna kaiwa, wanda suka zo neman appointment, wani akan aure, wani akan shawara, wasu zo ko nan kuna gani a nan masallacin, ai kuna fama da mutane zo su samu nan masallacin, don Allah a nema mana appointment da malam. Masu neman appointment kawai, banda wanda za su je gida wajen iyalanmu su ce dan Allah a nema musu appointment da malam, banda masu zuwa Darus Sunna, banda masu zuwa Zamzam, takaddu ne nan cike da masu zuwa Hisba. To sai muka kasa masu zuwa nan zuwa kashi uku. Duk wanda yake da fatawa ko abu ne personal tsakanina da shi, to ya je Darus Sunna, zai same ni a Darus Sunna. Shi ma akwai protocol na Darus Sunna. In ka je shi ma za ka tarar da 'yan Hisba da ɗalibanmu a zaune, sai sun tambaye ka daga ina kake, ya san da zuwanka, ya baka appointment ko ba. Wallahi ba appointment, kawai na ji labarin malam ne, na zo kasuwa daga Kamaru ko Ghana, na biyo mu gaisa. Sai a kawo min, sai in sako, sai mu gaisa, sai a yi addu'a, sai a tafi. A ina da appointment, shi ya ce in zo, ya mun na masa text, ya mun reply, ko kuma ne magana da wani cikin ɗalibansa, shi ya bani appointment na zo. Me ya matsala cikin wannan? To abin da ya faru, akwai wasu abubuwa guda biyar da suka faru. Na farko, wata mata ta yi wani bidiyo a wani ƙauye, sai ta yada cewa ga wani ƙauye a cikin wata local government sun hana a yi masallaci, sun hana a yi makaranta, kuma in mutum ya musulunta a ƙauyen korarsa ake, ba ma musulmi ko ɗaya. Ina jin kun ga bidiyon. Sai gwamna ya gani, hankalinsa ya tashi, sai ya turo min. Da ya turo min, sai na nemo wannan matar, na ce wannan bidiyon da kika yi a wani ƙauye ne? Ta faɗa. Sai ga mutanen ƙauyen sun yi ƙungiya, mota guda, sun same ni, sun ce suna neman wannan mata, za su kai ta kotu. Ga su su a ƙauyen suke, kuma su musulmi ne, kuma akwai masallacin, kuma akwai makarantar. Sai na kirawo ta, na ce to zo, ki zo, Ki je ki yi bidiyo ki janye na farkon, saboda labarin da kika baya ya tada hankali, kuma gashi babu. Wallahi akan wannan da hankalin gwamna ta yi, sai ya ce duk wata ƙungiya da take wa'azin maguza a Kano mu nemo ta. Sai da muka tara da ni da Malam Abdulwahab da 'yan wa'azuwal Irshad da 'yan ƙungiyoyi, sai da aka tara ƙungiya 105 masu fita wa'azi. Kuma waɗannan ƙungiyoyi akwai ta shekara 40 tana yi, akwai ta shekara 30 tana shiga ƙauyuka tana wa'azi. Akwai lokacin Malam Ibrahim Shekaru, duk ƙungiyoyin nan sai da ya sai musu motoci, kuma suna zuwa ana ba su kuɗin mai a Shari'a Commission, suna shiga suna wa'azi. Aka yi taro a gidan gwamnati, ƙungiyoyin aka ce kowace su kawo. Malam Ali Ali shine sakatare, shi ne sakataren Izala. Sun zo duka, aka zauna aka tantance. Wasu ƙungiyoyin suka ce motocinsu sun lalace, wasu suka ce yanzu ba su da kuɗi, wasu suka ce ga inda kowa ya faɗi area da yake faɗa yake fita. Gwamna ya ce a je a zauna a wasa su, a ba su kuɗi, a ba su motoci, a ba su kayan aiki. Baya son ya ƙara jin cewa ana magana ba musulmi ko ga wani guri ba a shiga an yi wa'azi ba. Wannan an yi a gidan gwamnati, duk wanda suka je taron sun sani, a African House aka yi. Kaga wannan labarin da ta faɗa, duk da ya ƙarya ne, amma sai zama alheri. Na biyu, kun san wani bidiyo da wata mata ta saki, ta ce akwai wasu mutane ko jaririya ce ta rarrafe ta shiga gidan sai sun mata fyaɗe. Kun tuno? Ko jaririya, wani gida ne a nan Ɗorayi, ta ce ko jaririya ce ta rarrafe ta shiga gidan, to akwai wasu tsofaffi 'yan shekara 70, 60 waye, sai sun mata fyaɗe. Gidan ba abin da ake sai lalata yara da 'yan mata. Bidiyon nan ta sake shi, hankali ya tashi. Ina jin mutanen da suka tura min bidiyon nan ya fi guda 50. Nan da nan na kafa kwamiti, na ce a nemo matar. Ta ce tana tsoron za su kashe ta. Na ce ki zo Hizba, in dai kin ga an kashe ki sai dai a kashe mutane. Aka je aka nemo ta a Kurna, ta zo mace ta mana bayanin sunayen mutanen da inda suke. Ta faɗi sunayen mutum biyar. Kafin rana ta faɗi 'yan Hizba sun je sun kawo su. Wannan shine wane, wannan shine wane. Ta ce eh, wannan shine wane, wannan shine wane. To maimaita labarin da kika faɗa. Sai ta maimaita, sai ce ke tsakaninki da Allah mai haɗa mu da ke, daga Maiduguri kika zo kika ce kina sai da huluna. Watan mu 5 muna cinikin huluna da ke. Sannan kin zauna a gidana kusan shekara ɗaya. Mijinki na farko da kuka rabu, mijinki na biyu da kuka rabu. Kin zauna a gidana wata 5. Kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, sai sun kui da kai. Muka je gidan, muka ga duk ɗakunan, muka hau sama, muka hau ƙasa, muka yi bidiyo, muka yi bayani. Waɗannan abubuwan suka bayyana ƙarya ne. Na uku, wata fim ta zo ta ce a wata makaranta a gama primary school ana yin fyaɗe. Duk an lalata duwawun yara. Hankalinmu ya tashi, aka tura gwamna, hankalin sai tashi ya turo min. Nan da nan na kafa kwamiti, na jagoranta da kaina, na ce duk inda take ta zo. Ta zo Hizba, har da wata ita ma da take fim ta rakota suka zo tare. Na ce ba mu bayanin wannan makarantar. Ta faɗi sunan makarantar, ta faɗi sunan wasu abu da muka ce to yanzu yadda za a yi, kwamishina na education lokacin Doguwa ne, na sa aka nemo shi, shi ma ya zo. Ya kira shugaban SUBEB na local government ɗin Nasarawa, shi ma ya zo. Wane ne ɗin daraktan ilimi, shi ma ya zo. ES ya zo. Aka nemo shi kansa headmaster makarantar da mataimakinsa, su ma suka zo. Muka ce to abin da za mu je da mota mai bakin gilas. Za mu shi yarinya, yaron da ta ce ana masa wannan, wanda ta ɗauko shi ta ce yana hannunta, za mu je daga cikin mota ba a ganinsa, ya dinga nuna waɗannan. Shi kaga ba a gan shi ba, mu kuma sai mu sa a dinga tsintsince yaran. Aka dinga nuna yara muna tsincewa, har da Dr. Khadija ta Hizba, aka dinga nuna yara muna tsincewa. Muna gama tsince yaran nan, sai muka yi asibitin Murtala. Muka je aka dinga kwaɓa wandon yaran nan, likita suna dubawa, gabaki ɗaya ba yaran da aka taɓa ɓata shi ko ƙwaya ɗaya.
Muka zo muka zauna da ita, sai gashi wannan yaron da ta kawo ta ce ɗan Kano ne, a makaranta yake, daga Kaduna ta ji ta ɗauko shi. So da sun kafa NGOs suna neman kuɗi, suke son su ɓata wa Kano suna da wannan. Aka zo labarin ƙarya ne. Muka ba da umarni a kama ta, da yake suna da gata, aka je aka yi takardar polis, aka ce an cire sunan Hizba, kada kutuwar ta taɓa ta. An yi court order. Muka haƙura. Sai ga wani shi ma kwanan nan ya zo ya ce a cikin kurkuku, a ɗaki mai lamba kaza, ana fyaɗe, ana luwaɗi, ana ɓata mutane da ƙarfin tsiya ma ake yi, ko ma'aikatan na yi tsakaninsu suna yi. Hankali ya tashi, gwamna aka tura masa, ya turo min. Na tura Mujahid, na kira limaman da suke kurkukun, aka zo aka zauna, aka je gurin. Shi wannan mutumin da muka bincika ya taɓa zuwa guri na ya ce ya musulunta. Shi asali ɗan Jos ne, amma ya ce hatsari aka yana yaro, babansa da babarsa suka mutu, sai Kiristoci suka ɗauke shi suka kai shi Jos. Kuma wai a gurin ya ga 'ya'yan musulmi sun fi 100 da wani abu ana juya su suna koma Kiristoci. Shine shi ya gudo daga nan. Muka ba shi kalmar shahada. Daidai za mu yi auren gata, na sa aka nemo masa mace aka bashi, muka ɗauki kuɗi muka bashi. Bayan ya fita, ashe sai ya sake zuwa Alfurkan wajen su Dr. Bashir, ya sake musulunta, suka sake ɗauko kuɗi suka bashi. Daga nan ya tashi ya tafi wajen wani malami, nan ma ya sake musulunta, aka bashi kuɗi. Ya tafi gidan sarki, nan ma ya ce ya musulunta, aka sake bashi kuɗi. Har jama'a suka gane cewa mutumin na ashe macuci ne, kai ba ma musulmi ba ne, ɗan bazata ne. Ya ɗauko abin nan ɗin hoton Grand Kadi, ya ɗauka ya fasa ya tattaka don wai ya yi laifi a kama a ɗaure shi. Ashe abin da ya shirya shiga kurkuku, ya shiga kurkuku, aka ɗaure shi wata 6. Ya je wata 4 ya fito, amma ca yi shekararsa 9, kuma wai waya isiya. Duk ƙarya ne. To yanzu in ka zo ka ce kawai sai mutum ya zo ya ce masallacin na ana luwaɗi, sai mu ce kowa je tuɓe wandonsa. So da haka an shiga ɗaki, me yake faruwa a ɗakin nan? Sun ce ba wani abu. Ga sarkin ɗaki, ga kwamishinan ɗaki, ga discipline, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In dare ga dokar da ake sawa, in gari ya waye ga dokar da ake sawa. Sai ka ce a ƙarya na ƙarya kuke yi, lalle kun yi. To wa zai ce maka yayi, kuma wa zai ce an masa? Tunda ya san hukuncin wanda ya da hukuncin wanda aka yi masa. Kuma shi ba fa caye an masa ba, ba caye yayi ba, ba sunan wani ya kama ya ce yayi ba, ba sunan wani ya kama ya ce an masa ba, caye kawai ana yi, kuma a ɗaki mai lamba kaza. Don za ka bi shari'a ta kaka za ka gano wanda aka wa, ka gano wanda ya yi. Dole su za ka tambaya. In suka ce babu, dole ka rubuta babu. In Allah yana son ya kama masu yin, akwai ranar da zai sa wani da kansa ya zo ya ce an min kaza. To kaga an samu victim na laifin, an samu wanda aka wa, to sai a ce waye maka, sai a je a zo da wanda ya masa, sai shari'a ta ci gaba da aiki. Amma ba mai laifi, ba wanda ya laifin, ba wanda aka wa laifin, wani ne kawai zo ya kalli jama'a ya ce suna kaza, ko mutumin nan ga rashin gaskiyarsa ta tabbata, ga ma tuhumar da ake na addininsa, kuma ya gudu an neme shi an rasa. To wanda yake da irin wannan shine zai saurin yadda da mutanen da bai sani ba. Wani ya zo mana fasto daga Jos, ya ce ya musulunta. Na kama masa gida, na sa AA na biya kuɗin hayar gidan na shekaru, aka sa masa albashi. Mutumin na ashe studying yake yi na local government by local government, gari by gari. Sai da ya gama tattara data, sai ya ce ya koma Kirista, kuma ya gano yadda zai yi ya mayar da ƙauyukan Kano su koma Kiristanci. Sunansa Yusuf. Muna da cikakken bayaninsa da fayil ɗinsa a Hizba. Pastor Yusuf shine wanda yaron nan ya ce ya karanta, yana karanta Da ya zo guri na a Daru suna ce min, ya aini wallahi ma kana cikin malaman da tun kafin na zama musulmi ina sauraron shirinka na Kundin Tarihi. To wannan kun ga abin da ya shafi mutane kenan masu zuwan mana da rashin gaskiya ko su faɗi rashin gaskiya a bincika a gaba daidai ba ne. To shi kuma gidan Hizba, akwai lokacin da sojoji suka zo da motocin yaƙi da tankokin yaƙi, suka yi arresting ɗin gidan gaba ɗaya. Suka ce duk mai uniform ya ɗaga hannu sama, duk mara uniform ya kwanta a ƙasa. Sun zo neman wani da ake zaton ɗan Boko Haram ne ya shigo Hizba, sun zo su tafi da shi. Haka suka bi ɗaki-ɗaki, ofis ofis, ban ɗaki ban ɗaki, duk sai da suka caje Hizba kam suna neman wannan mutum. Kuma lokacin sun zo da wasu a mota, sun ɗaura idonsu, sun sa musu ankwa a hannu da ƙafa. Su suka faɗi cewa wannan mutumin ya taho gidan Hizba. Sannan akwai lokacin da aka ɗauro ma wata wata bam, ta sa shi a jaka, ta zo gidan Hizba a matsayin ta zo a matsayin 'yar gudun hijira. Aka gaya min, malam, ga wata can ta zo 'yar gudun hijira. Na ce to a nemo mata abinci a bata. Aka nemo abinci aka bata, aka kawo mata ruwa aka kawo, aka ce ta je ta yi sallah. Sai da ta kwana 2 a gidan, da kanta sai ta kirawo, lokacin Zahara'u tana kwamandan mata ta Hizba, ta ce mata, ke ni ba 'yar gudun hijira ba ce, ni 'yar Boko Haram ce, kuma bam ne aka ce in zo in tayar da shi a gidan nan, duk ku mutu gaba ɗaya. Amma saboda an ga kuna ta wahala da mutane, wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo, ɗiro mutane suna ta shigowa, shine aka yi min waya aka ce in fitar da bam ɗin, ba sai na kashe ku ba. To da haka ki ja bakin ki ki shiru, zan ɗauki bam ɗina in fita. Haka ta ɗauki jakarta ta sa a baya, ta miƙe, ta zo tana rawa, tana rawar jiki, ta ce, malam, inna lillahi wa inna, malam, inna lillahi. Na ce, ki yi magana mana. Ta ce, malam, ai kaji kaji kaji. Na ce to mu ja bakin mu mai shiru. Ta tafi. Akwai lokacin da ana yin magariba, sai kawai wani ya faɗo ya ce, malam, zan gani. Kafin a nema masa izini ya faɗo ofis ɗina, ashe pistol ne a hannunsa. Duk 'yan Hizban da muke tare da su sun sa abin da ya faru a lokaci. Sai ce, malam, ba zuwa ne in kashe ka ba, kakka ji tsoro, zuwa ne in maka gargaɗi. Yan Hizba ku gaba ɗaya, duk wanda ya ƙara shiga harkar mu ko ya faɗi inda muke ko yayi kaza ko yayi kaza, kai za mu zo mu kashe. Yanzu an ce in zo maka gargaɗi ne. Kaji ko? Na ce na ji. Ya ce ka a sake, ka a sake. Na ce insha Allah. Sai ɗan Hizba wannan ya kallo wannan ya kallo wannan. Malam, ɗan Boko Haram ne. Ce to wallahi malam, kafin mu ce ma izini kawai ya faɗo. Na ce to yanzu abin da zami, Allah ya taimake mu. Kun ga yadda nake zaune a ofis ɗin, da ya harba shi kenan dai a ce an kashe kwamanda akan kujerarsa. Wannan kujerar shekara ta 10 akai. 2011 Kwankwaso ya gayyaci malamai 17 a gidan gwamnati. Su Malam Abba Koki suna ciki, su Sheikh Karibullah suna ciki, su Sheikh Ismaila Khalifa suna ciki, su Sheikh wannan na Salga, su Mudi Salga suna ciki, Sheikh Abubakar Ɗan Yaya suna ciki, su Sheikh abin nan Kandahar suna ciki, Sheikh Nazib suna ciki, su Sheikh Abba Koki. Malamai 17 ya gayyata. Ya ce yau zan faɗi wane ne shugaban hukumar Hizba. Malam Daura, kai za ka riƙe mana Hizba. Ku bi shawara da kowa ba, ku bi shawara da kai ba, ku mu nemi kowa ba. Wannan shine dalilin da yasa na riƙe Hizba daga 2011 zuwa 2015. Da aka gama gwamnati, na rubuta handing over na aji. Ba an gama ba, na hau jirgi na tafi Abuja, sai muka cross da Ganduje, duk suna da rai waɗannan. Sai muka cross da shi a cikin jirgi, muka gaisa, sai ce, ab malin, dama na neman ka, tunda Allah ya sa na yi nasara, ka dawo ka riƙe mana Hizba. Na ce ni kaɗai? Ya ce a'a, mataimakanka ba matsala wanda ka yi aiki da su? Na ce ba matsala. Ce to duk ka kira su ka gaya musu cewa ku dawo ku ci gaba da riƙon Hizba.
Shikenan, ana sauka na kira su, na ce to, an ce mu sake koma Hizba. Dalilin da yasa na koma Hizba kenan har zuwa 2019. Da kaina na sauka. Da Abba ya zo shi ma, Abba Kabiru Yusuf, ina makama ana aikin hajji, Mujahid ya kira ni ya ce an ce ya zo ya karɓi takarda, an naɗa ni shugaban Hizba. Wannan shi yasa yanzu na shekara 10 to ba abin da mu gani ba a gurin nan. Akwai lokacin da wani mutum ya zo, ashe an kawo shi, an turo shi ne da wani kayan tsafi ya zo ya watsa a cikin ofis ɗina. Ya zo sai ya ce wa mai kula da ofis ɗin nawa, Sa'ad, da Allah sallah za a yi, aka ce ka shiga can inda mala yake abin nan ka ɗauko da duma. Yana tafiya sai aka watsa wani abu, sai ya ji akan tile wani abubuwa kamar da irin carbi ya tsinke ɗin nan, tar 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 haka. Sai kawai mutumin ya juya, kafin ya kawo masa da dumar ya juya ya tafi. To me shi kuma ya bi shi, sai ya tsaya yana neman to menene. Sai ga wasu irin duwatsu, yalo, shuɗi, kore, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza, mai ruwan kaza. Sai ya tattaro su, ya tattaro su, ya tattaro su. Sai kira Idris Baja, sai ya gaya masa cewa ga abin da ya gani. Ina zuwa suka gaya min, nace to a kafa kwamiti, suwaye suwaye a ranar suka hawo sama, a bincika. Aka yi ta bincike, aka ce an gano daga wane sai wane ne kawai suka hawo wannan guri suka shiga ofis ɗina. Aka kafa kwamiti, suka zo suka yi ta rantsuwa cewa ba su suka yi ba, wanda ake zargin ma suka ce ba su bane. Ce to a ƙyale su da Allah, tunda dai abin sun yi ya koma kansu. Waɗannan abubuwan da izinin Allah ba zai mana tasiri ba. To tun daga nan ni da kaina na yi ƙa'ida, na ce duk wanda ya zo nema na ya je wajen provost, ga bencinsu nan, su rubuta takarda, akwai visit, sai ka faɗi na zo Hizba zan ga kwamanda a kan kaza. Waɗannan takaddun ni za a kawo wasu. Idan aka kawo takaddun, ni kuma wanda na yi tick na ce yes, sai a ba shi dama shigo. Wanda na ce ya dawo gobe, sai ya dawo gobe. Wanda na ce ya dawo bayan kwana kaza, da ina duba dalilin zuwan, sai ka faɗi dalilin zuwan. Na zo fatawa ne, ko na zo akan aure ne, ko na zo akan ina bin wani bashi ya hana ni kuɗi, ko na zo kawai in gaishe da malam ne. To duk waɗannan sai in ce wani kuma sai in ce wannan tura shi wajen Malam Anas Madabu, harka aure ce. Wannan tura shi wajen Sheikh Malam Tukur Moriki, shi ko magana ce ta gado ko ta kaza ko ta iyali. Wannan tura shi wajen wane. Akwai malaman da na ajiye, department 30 muke da shi da shida, har da na da'awa, da na wa'azi, da na bashi, da na reno, da na kaza, da na kaza. Kowanne sai ne tick na ce kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan ya nuna kaza ya zo yi, to kuma dama shi ya je wajen wane, in abin ya fi ƙarfinsa ni sai ya sanar da ni. Wannan tsarin mai laifinsa? Sai ka zo ka ce kai soja ne, akwai wanda ya kamata ya ɗa'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana yi a guri kamar soja? Bari in gaya muku, kwamishina a police na yanzu dokta ne kuma kwamishina ne na police. Da azumi suka kira ni suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce to malam, in an dawo za mu zo. Bayan na dawo daga Masar na tafi Turai. Bayan na dawo daga Turai suka sake bugo min waya, malam, yaushe za ka ba mu lokaci? Shi OC operation shi ka shi ne ya bugo ya ce yaushe zan ba su lokaci. Na ba su lokaci. Kwamishina ya taso da zugarsa suka zo ofis, saboda sun san ka'ida, suka zo suka gaisa, suka gabatar da saƙon su, muka wa juna addu'a da fatan alheri, aka mishi, aka yi dariya. Kun ma gani dai a social media. Sai AIG wanda zone ɗin Kano da Jigawa yana ƙarƙashinsa, sai sa limamin 'yan sanda na zone 1 ya bugo min waya ce malam, AIG ya ce do Allah yana son ka bashi lokaci, zai zo ya gaishe ka kuma da wani sako da zai zo da shi, amma da Allah yana son lokaci da wuri. Bai gaya min dalili na ce to shikenan, yana iya zuwa rana kaza. Sai ga AIG ya taso da kansa ya zo ofis, ya zo ofis ina muka zauna. Yace na zo ne malam in sanar maka cewa daga ranar Juma'a na gama aikin ɗan sanda kwata-kwata, Daga ranar Juma'a na gama aiki, na shekara 35 na aikin ɗan sanda. Daga Juma'a ba za a ƙara gani na da uniform ɗin ɗan sanda ba. Amma zan zo ne in gaishe ka, in gaya maka wannan, maka fatan alheri, in nemi addu'a ka. Sannan akwai masallaci da tun da na shiga aikin ɗan sanda 92, wannan masallacin yana hannuna, sunansa masallacin Sheikh Abubakar Gumi, a unguwarmu yake, Abuja. To sun nemi alfarma in kawo maka wannan takarda, don Allah in ka samu lokaci ka shiga Abuja, ka je kai mana wa'azi. Yace to mun gode, kuma insha Allah duk sanda na shiga Abuja, yanzu dai ba ni ma lambar limamin masallacin. Ya bani lambar limamin masallacin, na kira shi, nace to ka riƙe wannan lambar, duk sanda na shigo Abuja ka kira ni ko in kira ka, zan sa ku cikin program din da zan yi a Abuja. Ba shikenan ba? To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hisba sai ka yi booking, sai ka je ka yi booking, tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis, ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya min, saboda sun san ma ba za ma a yadda ya shigo ba. Ko ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yadda ka shiga wajen, ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yadda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya min don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo min ta visiting in sa hannu, kuma shine ka'ida. Din da ka tarar da ka'ida. Amma wanda ya same ni a nan, ɗin nan da kuka shigo da takarda kuka shigo nan, makaranta ce. In mutum ya same ni a Daru Suna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam, baka hannu a shafa a tafa. Amma in ka zo gurin aiki, dole kuma abu ka'ida aiki, abu ka'ida aiki. In ba za ka ba, sai kai tafiyarka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, kuma ka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ni wanda suka shafe ni, wannan na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari. Da sai ka ce da mutum mai da'awa, mai wa'azi baya fushi, sai ka ce to tunda ban ga malam ba, da Allah akwai wanda zan gani a bakinsa? Aikin da'awa ne ya kawo ni. To za a kirawo maka wanda ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya shekara 30 a iya sani na ba abin da yake a duniya sai aikin kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Kowa ya san shi, kuma na faɗe shi a nan gurin, Malam Salisu na masallacin Fantiya, mai farin gemun nan. Malam Salisu ko? Malam Salisu, da an faɗe shi, Malam Salisu da'awa. Don ko a satin da ya kawo min cewa wani ƙauye sun musulunta, an fara musu gini, rufi ne kawai ya rage. Sannan akwai Malam Awwali Gezawa, shi ne muka sa ACG da'awa. Aikinsa kawai duk wanda ya musulunta a hannunsa muke danƙa shi, in mace ce, in namiji ne, shi zai je ya yi masa, ya kai shi kotu ya canza suna, shi zai kai shi kotu a yi masa takarda, shi zai kai shi inda za a koya masa musulunci, shi zai kai shi inda za a ajiye shi, shi zai nemo, shi muke ba abincin da za a ba waɗanda suka musulunta. In wasu suna son su tafi wani gari, shi ake ba kuɗin da za a ba su ya kai su garinsu. Sannan akwai wani malami Bafulatani wanda sai da ƙungiyan CAN, sakataren ƙungiyar CAN da ciyama na ƙungiyar CAN suka zo Hisba har ofishina. Ka duba Kiristoci, amma suka ce suna neman izini za mu ga malam. Aka ba su lokaci, suka zo da ciyaman da sakatare. Bayan sun zo suka ce, mun zo ne muna so da Allah ka ba mu lokaci mu ba wa ɗaya daga cikin 'yan Hizban ka takardar girmamawa. So da duk sanda ya ga wata Kirista ta shiga wani yanayi, to in ya tsince ta yakan kirawo mu, ya ce an samu irin naku. Ko operation aka yi, muka ware musulmin, muka ware kiristan, aka ce a kirawo malami ya yi wa musulmin wa'azi, to su kuma sai a ce a kira kiristan su yi wa kiristocin wa'azi. To shi yake abin nan, shi yake coordinating da su. To wannan shine tsari. In baka san tsari ba, to wannan shine tsari. Kuma wani ya turo min ɗazu ya ce ai malam, wannan abin shi haka yawa Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka yawa Sheikh Balalau, haka yake taiwa malamai. To ni shawara ta, in dai mutum yana soja, shawara ta da nasiha ta, in dai har kai sojan ne, to Boko Haram ya kamata ka tinkara, bandits ya kamata ka tinkara, Nan ne aka ɗauke ka aiki, ake baka albashi. Ba baka albashi don ka zo ka dinga shiga aikin malamai kana musu sharri, kana musu kage, kana musu wannan ba. Alhakin wannan ka shiga ba zai baka ka zauna lafiya ba. Ƙara ka ɗau bindigar ka kawai ka je ka kamo Turji. Oh, ina ga shi ya dace kowa tsaya akan aikinsa. Amma a zo ka faɗi abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa san ba haka ba ne. Ko ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, ka ce kai baka bin ka'ida, kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma watakila ka zo ka kashe malam ɗin ne, sai su buɗe maka ofishi na ka shiga, kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuskata da taka ta haɗu ba. To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa bai taɓa gani, ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne. A Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin Musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai Kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? Ai ca aka yi ka fara da gida. Ni na je na kafa kwamitin da'awa a Gombe shekara 25 yau. In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba, kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe inda ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk. To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatan a musuluntar da mutane, inda ka fito an fi buƙatar da'awa, inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan 'yan hizban da kake gani, ba sa karkaru ba ne, suna da ilimi, suna da basira. Saboda ba za su bari ka ganni ba a karama kalla, ba su bari ka ganni ba, saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani busan shi bai shigo. Ko sun ce mun ma wane ya zo, ai ban san ka ba. A ce mun wane ya zo, sunansa kaza, soja ne, mukaminsa kaza kaza, to zan baka ka shigo? Saboda da kace sojan ne ta yi wa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, ka ce kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci, balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane. Dole na a gurin 'yan hizba ba sabon abu bane, mun saba ganin wannan. So da haka akwai waɗanda kawai ƙofa suke nema su faɗa abin da suke so su faɗa. Wannan ababin nasiha ne, kowa ya tsaya kan aikinsa. Ka tsaya tun da ka ce kai soja ne, ka tafi ka nuna jarumta, ka nuna inda ake buƙatar soja yi. Amma yau ka zagi malam wane, ka zagi wanda ya turo min kilif ɗinsa ma, caye masu cewa fafaroma, masu zagin fafaroma, masu cewa kaza, ba su kyauta ba. Wanda wannan aƙida ce jahilin musulmi wanda bai iya karanta Fatiha ba, amma ya yadda Allah ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da kishiya, ya fi fafaroman da ya duk kirkin duniya. Wannan aƙida ce, aƙida ma sai ka je ka gyara aƙidarka. So da haka da Allah a dinga yin abubuwa da hankali da basira. Saboda wani ne ya matsa, na ga wani babban mutum ne, wani sarki ne, mun daɗe wani shekara 25, shi ya turo min abin, na ga ya damu. Amma ni komai damuwa ni fa bana jin ta. Ba maganar da ban ji ba wannan kunnan. In akwai ƙamusin zagi, wallahi na ji shi har ƙarshe, daga A zuwa Z. A zage mu, a ce mana kafirai, ce mana fasikai. Tun ana zagin ma aka koma zagin iyayenmu. Kowa duk waɗanda suke fage, duk wanda ya shekara 60 70 a fage ya san mahaifina babban malami ne, mai wa'azi, mai karantarwa, yana da majalisi a fage.
Ga su waɗannan duk sun sani, ba wanda bai san majalisin Malam Ibrahim mai tafsiri ba, wanda yake a layin Zakara mai neman suna. Tun zamanin Tura na ga takardunsa na 1960 yana tafsiri. Duk Alhamis da Litinin sai ya yi tafsiri. Kuma tela ne, akwai shagonsa da yake ɗinki. Amma shi ma an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura masa saboda ni. Baba ta an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura mata. Akwai wata yawa sawa sama da ta zo, ba ku ji irin zagin da ta yi min ba. Amma da aka zo aka ce za a kashe ta, nace na yafe. So da in kai wa'azi, dama wanda ya ɗauke wa'azi ya ɗauki hanya ce mai wahalar gaske. Zaka wani zai ji daɗin wa'azinka ya maka addu'a, wani zai zage ka, wani zai fusata ka. To tun muna fushin kana jin zafin an gaya maka, har ma mun gama jin zafin. Yanzu babu wata sabuwar kalma da zaka faɗa wanda ni dai ban taɓa jin ta ba. Kuma wanda aka ce ba ya san annabi, me za a gaya masa bayan wannan mai zafi? Amma yanzu waye zai faɗi wannan? Ga su nan wannan su Malam Labaran, lokacin da aka yi tatsini ta aka yi su ma yan tatsini ne, aka zo aka zuba su a tifa, aka haɗa su da yan fashi da makami. Gashi na zo wannan da kuka gani a shagonsa Malam Ja'far yake kwaɗo da linzami. Mai gidan Malam Ja'far ne gashi. Wannan Labaran ɗin ba ku san shi ba. In baka samu Malam Ja'far ba, to ka je shagon Labaran, za ka same shi yana yin kwaɗo da linzami ko yana yin aikin sirfani. Ba aka kawai rana ɗaya ake zama kaza ko a zama kaza, aka zama kaza a karama kaza. A dinga ma abubuwa a hankali, a dinga yi abubuwa da basira, a dinga yi da hikima. In ka shiga gonar da ba taka ba, sai darajar ka ta zube, mutuncin ka ya zube, kimar ka ta zube. Ka faɗi abin da za a yi ta tsine maka, kai ta jawo kanka alhaki, ko ba daidai ka faɗa ba. Ka'ida ce aka sa, in ba za ka cika ba sai ka tafi. Ba a yi maka laifi ba, ba a yi maka komai ba. Muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.